Sidra sun fitar da sabon feature a mining app na Sidra, sai dai ba a iya ganin shi ko kuma jimiri da feature ɗin sai dai a Android package file na shi app ɗin na Sidra. Ma'ana, sabon feature ɗin, ko da ka yi updating na asalin application ɗinka na Sidra, ba za ka iya jimiri da feature ɗin a ciki ba. Da haka wannan yana daga cikin buƙatuwa da muka samu daga wajen 'yan uwa cewa sun yi sun yi su ga wanzuwar wannan sabon feature ɗin na Explorer Alpha ɗin a cikin app ɗinsu, amma kuma abin ya gagara. Sai dai kafin mu je ga wannan, mu ma fara fahimtar shi sabon feature ɗin na Sidra da suka sanya, wato Explorer Alpha, shi me yake nufi? Shi Explorer, ko a ce Blockchain Explorer, website ne, kuma na ce shafin yanar gizo ne da yake ba da dama da kuma taimakawa wajen gani ko dubayya da kuma fahimtar abin da ke wakana da kuma faruwa a kan blockchain. Sannan a Blockchain Explorer ne ake iya bibiya da kuma binciko transaction ɗin da ke faruwa tsakanin mutane. Misali, an turo kuɗi daga wallet address kaza zuwa wallet address kaza, lokaci kaza, a rana kaza, ga watan kaza da dai sauransu. Wanda insha Allah darasinmu mai taken Crypto at Hausa, inda muke zuwa da darasi ko karatu don mu koyi ilimin cryptocurrency a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Idan mun zo gabar Blockchain Explorer, ma'ana bayani akan Blockchain Explorer, za mu faɗaɗa bayanin sosai a kai. Ina fatan yanzu dai mun fahimci ma'anar Explorer ɗin. Sai dai kuma abin tambaya shine, shin wanzuwar Blockchain Explorer me hakan yake nunawa a ƙarƙashin wani mining coin? Ana ƙarƙashin wani project na mining coin, bayyanar ita Blockchain Explorer kamar Sidra, shin me hakan yake so ya ce ko kuma me hakan yake nunawa? Amsa: kasantuwar Explorer wata alama ce mai ƙarfi da take nuni akan cewa network ɗin wannan coin ɗin da ake mining ɗinsa ya fara aiki akan mainnet ɗinsa. Wato wata alama ce da take bayyana cewa network ɗin wannan coin ɗin ya fara aiki, transaction sun soma gudana. Sai dai shin abin tambaya na biyu shine, shin wannan yana nufin Sidra kenan ta shiga fully mainnet? Amsa: idan muka yi duba da kalmar da ta biyo bayan ita Explorer ɗin, wato Alpha, wadda take ƙarin bayani akan Explorer ɗin na Sidra, to za mu fahimci cewa har yanzu ba a shiga ziryan mainnet na Sidra ba. Saboda ita kalmar Alpha term ne da yake biye da ita kalmar Explorer ɗin, wadda da ita za a yi la'akari domin sanin da kuma fahimtar haƙiƙanin shin wace Explorer ɗin Sidra suke nufi. Kalmar Alpha a muhallin fasaha yawanci idan aka ganta tana nufi ko kuma tana ɗaukan ma'anar cewa abin da ake magana a kan shi to yana kan matakin farko ne na ci gaba, wanda samfur ne ake fitarwa a matakin farko domin gwaji akan wannan al'amari, wanda kuma ya taƙaita ga wasu ɗaiɗaikun mutane a sashin wannan tafiyar, wanda su ne za su yi gwaji akan abin da nan gaba kuma za a fitar da shi ga sauran mutane baki ɗaya. Don haka wannan haka yake a ɓangaren Sidra ɗin, domin Blockchain Explorer na Sidra ɗin a yanzu haka bai je fully live ba, yana matakin gwaji ne, wanda ɗaiɗaiku kuma manya a tafiyar Sidra ne kaɗai suke da ikon gabatar da transaction ɗin a tsakaninsu da kuma sauran abubuwan da za su wakana ɗin da zarar mainnet ɗin ya je live. Sai dai menene hikimar yin hakan? Amsa: manufa da kuma hikimar fitar da Feature Explorer Alpha na Sidra Network da suka yi shine domin su gano wasu lamura wanda watakila na kuskure ne ko kuma ana da buƙata a sake bunƙasa abubuwan. Don haka sai su bunƙasa abubuwan bayan sun gano kuma su gyara matsalolin kafin a ce kuma an fitar da ingantaccen sigar ga al'umma baki ɗaya ta hanyar feedback ɗin da suke samu daga wajen mutane. A taƙaice dai wannan yana nuni akan cewa har yau ba a tsunduma mainnet na Sidra ba, domin ana kan matakin gwaji ne a halin yanzu. Kuma wannan shi yake nuna cewa a tsimayi mainnet ɗin a koda yaushe kuma a nan kurkusa. Yanzu za a yi nuni a aikace yadda za ku iya sauke fayil na app ɗin na Sidra wanda ke ɗauke da sabon fasalin na Explorer a cikinsa. Da farko abin da za ku fara yi shine sai ku tafi Ku yi uninstall na asalin app ɗinku na Sidra, ko na ce ku sauke shi kwata-kwata daga kan wayarku, ku goge shi. Bayan kun yi haka, sai ku shigo browser naku, sai ku yi typing ɗin minesidra.com a search box na Chrome ko kuma kowace kalar browser da kuke amfani da ita. Bayan kun rubuta, za ku ga domain ɗin ya bayyana, sai ku taɓa shi. To idan browser ɗin naku dama an yi authenticating ɗinta, ma'ana daman ka saba yin login da ita lokacin da kuka zo za ku yi mining na Sidra, to yanzu automatically app ɗin zai buɗe kamar haka. Ma'ana za ku ga ya buɗe muku cikinsa. Kuma ba haka ba, to za a buƙaci sai kun yi login ne kamar yadda kuka saba in za ku yi mining na Sidra kenan, sai kun yi login to KYC Fort domin a yi authentication ɗinku. Wani lokaci kuma za a buƙaci ma sai kun sanya email ɗinku da kuka yi rijistar Sidra da shi da kuma password. Da haka dai duk yadda ya zo muku, sai ku kammala abin da aka buƙata. Yanzu kamar yadda kuke gani, za mu sanya email ɗinmu da kuma password namu. Sannan a ƙarshe, yadda za ku sauke APK file ɗin shine ku taɓa waɗannan dots ɗin. Sannan sai ku kalli can ƙasa, za ku ga wani waje da aka sanya install app, sai ku taɓa shi. Kai tsaye file ɗin zai yi installing ya sauko akan wayoyinku. Don haka idan kuna son bin diddigin abin da ke faruwa yanzu haka a blockchain na Sidra, to kai tsaye sai ku latsa kan Explorer ɗin. Za ku yi kicibis da abubuwa kamar total blocks, wato adadin jimillar blocks ɗin da aka samar kuma aka aza su akan blockchain ɗin na Sidra. Wanda a ma'anar da muka zo da shi a darasinmu na Crypto at Hausa, block yana nufin wani zubi ne ko kuma fasali ne na bayanai wanda ke tattare da kuma ƙunshe da bayanan transaction wanda ke wakana tsakanin sashen al'umma na faɗin duniya. Wanda waɗannan blocks ɗin suna sarƙaƙe ne da junansu bi da bi a yanayin zubin sarƙa. Don haka yanzu kun ga amfanin Explorer, tun da gashi ta bayyana mana cewa an yi adding na blocks ɗai-ɗai har ƙwara 819 a kan blockchain na Sidra ɗin. Wanda a duk block ƙwara ɗaya, kamar yadda muka ji, yana ƙunshe ne da bayanan transaction da ke wakana tsakanin wasu mutane. Sannan average block time shi kuma yana bayyana adadin ƙiyasin lokacin da aka ɗauka ko kuma ake ɗauka kafin a kammala ƙirƙirar ko halittar sabon block. Shine a bisa ƙididdigar da ya fitar, shine yana ɗauka kusan sakan 1963, ƙiyasin minti 30 kenan. Nan kuma wato total transaction, ma'ana yana nuna jimillar transaction ɗin da ya wakana akan blockchain na Sidra. Kamar yadda muka gani, ƙwara 800 ne da 19. Kun ga kenan idan hakan ne, hakan yana nufin kenan duk block ƙwara ɗaya yana ɗaukar transaction ƙwara ɗaya ne. Sai kuma wallet address, shi kuma ya fitar da ƙididdigar adadin wallet address masu zaman kansu wanda suka mu'amalanci, ma'ana suka jibinci waɗannan transaction ɗin da ya afku, ƙwara 819. Kun ga kenan za a iya cewa mutane 385 ne suka jibinci gwajin mainnet na Sidra a yanzu haka. Sai gas tracker, wanda wani a ce na'ura ce kamar ma'auni da ake amfani da ita domin auna aikace-aikacen na'urar kwamfuta akan blockchain na Sidra, wanda ita Gwei yana kan blockchain ne na Ethereum, wanda ke zayyana farashin kuɗin da za a iya kashewa domin amfani da Ethereum network, wanda Gwei ƙwara ɗaya yana nuni akan cewa kuɗin da za a buƙata ko kuma za a kashe ɗan kaɗan ne. Sai kuma ga daily transaction, ma'ana transaction ɗin da ke wakana a duk rana ɗaya. Ga latest blocks, su kuma jeren giyar blocks na ƙarshe da aka yi mining a kansu. Sannan kuma sai latest transaction. A ƙarshe, abin da zan shaida muku shine ba dole bane fa sai mutum ya sauke wannan APK file ɗin mai ɗauke da sabon feature na Explorer a ciki. Ganin dama ne, mutum idan ya ga dama zai iya barin tsohon app ɗin shi ci gaba da mining a cikinsa, sai ya tsimayi afkuwar mainnet na Sidra. Wannan dai shine a taƙaice. Idan bai da mai tambaya game da abin da muka tattauna, to zai iya isarwa a comment section.